Amma Mafali Semin a cikin Majmu'ul Fatawa da Liqa'ul Babu Maftuh yana cewa zai yi ma a haɗa nassosin guda biyu ba sai an samu annasi wal mansukh ba, ba sai an goge wani nasi da wani nasi ba. Dama idan har zai yi a haɗa nassosi guda biyu da suka inganta a yake da su duka, shi ya fi kamata da a ce an goge. An gane? Aljamu aula min at-tarjih. A haɗa nassosin ya zama duka suna aiki yafi da a ce wani nassi ya goge wani nassi. Sai Uthaymin ya ce idan in ka kula wannan sallar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da su ɗin tare suka fara sallar, ko kuma sun same shi ne yana sallah. Yanzu a nan limamin ne ya fara, ka zo ka same shi. In har ya fara ka same shi a yadda yake aka zaka bi shi. In ya fara a zaune ka zo ka bi shi, za ka zauna ka bi shi a zaune ne. In tare za ku fara amma bai da lafiya a zaune zai yi sallar, kai ma zama za ka yi. Tare za ku fara, zama za ka yi. Zai ya riga ka farawa a zaune, ka zo ka same shi, zama za ka yi. Malai samun fahimtar wannan kesin? Kes na biyu, idan ka riga ka fara sallar ko limami ya fara sallah da mutane sai zama ya kama shi, su ba za su zauna ba. Ayin ba ku manta ba, a kissar rasuwar manzon Allah, asalin limamin da ya fara jan sallan Abubakar ne. An fara sallar sai aka fito da manzon Allah. Abubakar Siddiq sai saka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi zama yana, Abubakar yana daman Annabi, kina Abubakar ya sa manzon Allah a hagunsa, haka ne ba? Ya zama ga Annabi sai ga Abubakar. Abubakar ne ya fara jan sallar, sahabbai suna tsaye, Abubakar na tsaye da shi lafiyar sa kalau, sai Annabi ya fito. Fitowar manzon Allah automatically sai Annabi ya koma liman. Kaga sun fara sallar ne kafin manzon Allah ya fito. Da haka a nan shi yasa Annabi yana zaune yana jan sallah, idan ya faɗi abu, Abubakar kuma yana tsaye yana isarwa don muryar manzon Allah ba ta fita. Sai zama sahabbai suna bin Abubakar, Abubakar na bin Annabi. A nan suka yi sallah a tsaye, Annabi na zaune. Da haka idan kenan ana cikin sallah, kun fara sallah a tsaye, sai limamin uzuri ya sa jiri ya kwashe shi ko kafafun suka fara ciwo, ya zama ba zai iya tsayawa ba sai ya zauna, to ku za ku sallah ku ne a tsaye, tunda an fara a tsaye sannan ya zauna. Ko kuma kuna sallah, uzuri sai ya sa wanda zai zama limamin ku yanzu zaunanne ne, ku ba za ku zauna ba. Muƙaddara a ce ana jin sallah da limami sai a alwalashi ta warware, da zai jawo mutum ya saka a gaba, sai ya zama ina irin mutane suke sallah akan kujera ɗin nan, kawai sai ya jawo shi irin kujera mai jawo irin ta wannan, kawai sai ya jawo shi da kujera sai ya zama liman. Kaga ai an fara sallar da mamu a tsaye, wannan limamin zaunanne ne, da aka su ba za su zauna ba, tunda sun fara ne da limami tsayayye. An mutu bambancin? To don nan misali sai ya hada ya ce kowanne yana aiki a matakinsa. Shi bisa ka gane bambancin kuwa?